Sa da daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka Gadonmu, wani ga talabijin mai albarka wasu bakwai tauraruwar al'umma ta nemi, wato take ba ku dama na kiraye-kiraye da kuma sauraron irin abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya. A wannan karan dai za mu sake garzaya ne ƙasar Najeriya, anda ƙasar ta shiga cikin wani hali a 'yan makonnin nan. Za mu ga cewar ƙasar Najeriya yanzu dai ta wasu ɓangarori daban ana ta kashe-kashe ne, anda ake zubar da jini ba ji ba gani, tunda waɗansu waɗanda ba su da kishin ƙasa kuma ba su kishin zaman lafiya a ƙasar Najeriya suka tare waɗansu musulmai suka yi musu kisan gilla. Wannan ne ya jawo kace na ce a waɗannan ɓangarorin na ƙasar tarayyar Najeriya, kuma gwamnati har yanzu ta kasa shawo bakin zaren, domin yanzu haka dai ana ci gaba da ba ta kashi a waɗansu jihohi na Najeriya ɗin, anda ake ganin cewar akwai matsala tsakanin musulmai da kuma waɗanda ba musulmai ba, wadda da can dai an san ƙasar Najeriya da zaman lafiya da zamantakewa mai ɗorewa tsakanin kowa da wancan ƙabilan da wannan ƙabila. To me yake faruwa ne a daidai wannan lokaci wadda ake ganin cewa kai ya waye, ba a nema a samu wannan ƙabila bai son wancan ƙabila, ko kuma a'a wannan addini ba ta buƙatan wancan addini? A'a, wannan fa matsaloli ne wanda idan muka rungumi irin waɗannan abubuwan, a gaskiya abubuwa za su iya kuɓucewa kowa, domin za a kashe waɗanda ba su je ba su gani ba, za a ci mutuncin mutane, za a ci mutuncin addinin mutane, amma kuma duka addinan ai ba su yarda a irin waɗannan ba. In muka kula da a can arewacin Najeriya za mu ga akwai zama da ake yi na mutunci, na daraja tsakanin musulmi da wanda ba musulmi, ko kuma tsakanin musulmi da Kirista. Amma wannan karan ya ake yi ne kowa ke jin haushin kowa? Ya ake yi ne kuma ake samun waɗansu ɓata gari daga cikin manyan masu faɗa aji a ta ɓangaren addinan na ƙasar tarayyar Najeriya? Hakan ba zai zama mana abu mai kyau ba a wannan nahiya tamu da muke mu zama mu dunkule guda ɗaya, mu zama kuma masu magana da baki ɗaya, amma kuma a ce wai yau tsakaninmu muna kashe junanmu an ta barkatai hakan nan. A gaskiya shine wani ga talabijin mai albarka Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma ta ce za ta yi duba tsakanin ɓangarorin guda biyu. Shin me yake faruwa ne? Sai dai yau ni da ku ne a masu kallo sauraron mu za ku iya ɗora muryoyinku ko daga yanzu na ba da shawarwari, amma don Allah ban da zagi kuma ban da mummunan magana, a ba wa kowa hakkinsa. Duk wanda yake jin Hausa da Bahaushe da ma wanda ba Bahaushen ba, in dai yana jin Hausa, don Allah ya ba da shawara ga gwamnatin ƙasar tarayyar Najeriya, wanda aka kwashe sama da shekaru 30 ana zaman doya da manja tsakanin juna. Ni Muhammad Awal Garba ne zan jagoranci wannan shirin ni kaɗai da ni da ku, insha Allah, masu kallo sauran mu. Kuma akwai malamai da suka yi magana ta ɓangarori daban-daban, musamman ma ta ɓangaren addinin Musulunci da kuma ɓangaren addinin Kiristoci. Duk za mu ji kowa da kowa wanda ya tofa albarkacin bakinsa. Kuma duk lokacin da duk wani malami ya magana, insha Allah za mu nemi ku kawo taku gudunmawar ta wadda ya kamata a ce an gyara zamantakewar da yake tsakanin al'umma na arewacin Najeriya, insha Allah. Sai dai zan fara buɗe wannan zaure nawa da ni da ku da Sheikh Muhammad Nur Khalid, wanda yake shine limami a can birnin Abuja, birnin tarayya kenan ko, wadda kowa da kowa wannan birnin ya zuba idanu. Amma ga abin da yake faɗi a cikin wannan jawabi nasa da ya yi ko kuma huɗuba da ya yi a daidai wannan lokaci. Bismillah.
Ku je ku gaya wa shugaban ƙasar Najeriya, a ƙarƙashin gwamnatinsa an samu mutane suna zuwa su ce idan ba su kuɗi kaza zuwa lokaci kaza ba za su tada ƙauye, kuma a haɗa kuɗin nan a faɗa a BBC a ce yau wannan Juma'ar za a ba su kuɗin, kuma an yi haka a jihar Zamfara. Saboda haka ku gaya masa ƙasar shi yanzu Najeriya wacce muke masa biyayya amma muke cewa ba ma so a kashe mu, to akwai kuma wata Najeriya da ba mu san sunanta ba, ta 'yan ta'adda. Ko dai ya tashi ya dawo da Najeriya ta zama ɗaya kamar yadda ya karɓe ta, ko kuma Allah zai yi maganin shi. Wannan saƙo ne, kar ba a ɓoye na faɗe shi ba, ana gani duk duniya ana yin shi live, live stream nake yi. Na yadda da duk abin da zai iya min in zai yi. A Kan cewa ina so Najeriya ta zauna lafiya a matsayin ƙasa ɗaya. Ba ma so mu ji ana kashe mutane a ƙarƙashin ka, ya kai mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Ba ma so mu ji wannan. Ba ma so mu ji ana cewa sojojinmu sun kasa, ana iya kai musu farmaki a inda suke. Muna da bidiyon ka inda kake cewa sojojin Najeriya suna da komai, suna da kishin ƙasa, suna da training, suna da iyawa da za su iya maganin kowace irin tsiya a ƙasar nan. Ka faɗi wannan, ka ce in an baka mulki za ka ba su support ɗin da za su iya magance 'yan ta'adda a ɗan ƙanƙanin lokaci. Mai girma shugaban ƙasa, alkawari kaya ne. In baka da waɗanda za su ce maka ka tashi ka tuna wannan alkawari, to mu mun dogara ga Allah, mun gaya maka. Kuma muna roƙon Allah ya taimake ka ka cika wannan alkawari in kana so ka cika. In ba ka so ka cika ne, to muna roƙon Allah ya raba mu da kai.
Wannan kakkausar murya dai ta liman ne a can birnin Abuja, tarayyar Najeriya, Sheikh Muhammad Nuru Khalid, wanda aka sanya cewa a kodayaushe shi kan baya ja da baya wajen faɗan gaskiya. To sai dai watakila wajen faɗan gaskiyan kuma a to kada shiga wani ko wata hali wadda a ƙasar za ta iya jefa shi a ciki, domin wannan abin duka ya watakila siyasa ce ko. To daga nan kuma a kusan ne Najeriya akwai dakarun tsaro waɗanda ake ganin cewa sun shahara zarata a ƙasar ta Najeriya. To amma me yake faruwa ne a daidai wannan lokaci? Kuma waɗansu tsakanin musulman da kuma waɗanda ba musulman ba, kiristoci kenan, abokan zama ne na kud da kud. Amma kuma yawanci zaka ji a coci-cocinsu ko da kuma masallatai zaka ji ana fito da waɗansu maganganu wadda bai dace ba a daidai wani lokaci. Har ila yau dai shi dai Sheikh Muhammad Nuru Khalid din ya sake fitowa domin yin bayani akan wannan matsaloli da yake faruwa a cikin masallatanmu da kuma a coci-coci yadda ake ibada na addinin Kirista ko ga abin da yake faɗa.
Ni da irin waɗannan kalmomi a coci da masallaci, muna gaya wa 'yan Najeriya dukkan kuranku iri ɗaya ne. In ba mu fara irin wannan wa'azin ba, to ina gaya maka, maimakon masallaci da coci su sama mana mafita, to da a nan ne za a sa fetur na ƙona ƙasar nan. Mai wa'azi ya tara wasu wayanda suka yadda da shi na addinin shi, ya ce waɗancan da ba sa nan suna shirin kashe ku, kuma lallai ku ɗau makami ku kashe su. Kuma da yake ƙasa ce irin Najeriya, mutum ya faɗa haka kuma ya je ya kwana a gidan shi. Wallahi a wata ƙasar ba yanda za a yi ka ce a kashe mutane a ƙyale ka. To wanda suke kashewan ma ba musu komai ba, balle mai cewa a kashe. Ko an musu wani abu ne? Ban sani ba ko kai ka san an musu. Waɗanda suke kashe mutane a Najeriya ana hukunta su ne? Ban ji ba. Me yasa? Saboda ana so a ci gaba da kashe mutanen. Idan ana hukunta mutum, wallahi goban an ce wa wani ya kashe wani, ba zai kashe ba. Amma 'yanci ne da su fiye da wanda aka kashe masa ‘yan uwa. Don haka sai mun karantar da mutane cewa rai mai tsarki ne. Ba za ka gane haka ba sai ka koma ka dubi ɗabi'ar mai kashewa da wanda ake kashewa. Ɗabi'ar mai kashewa da wanda ake kashewa. Shi mai kashewa kullum bala'i yake so ya jefa al'umma a ciki, so yake ya zubar da jini, so yake ya ga jini na kwaraya, so yake ya sha jini, so yake ya ci kuɗin jinin bayin Allah. Amma mutum biyu ne, da jikan Ƙabila da jikan Habila.
'Ya'yan Annabi Adamu ne guda biyu, ɗayansu ya ƙi gadon baban shi. Annabi Adamu mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba? To sai ya haifi 'ya'ya biyu, ɗaya sai ya ce shi sai ya kashe ɗayan. Wato Alƙur'ani ya ba mu labari, ya ce ka karanta musu labarin 'ya'yan Adamu biyu lokacin da suka ba da sadaka, sai aka karɓi na ɗayan, sai ba a karɓi na ɗayan ba. Ha? Wanda ba a karɓi nashi ba zai zama ya yi hasada kenan idan ba.
To madalla, kun ji dai a takaicin wa'azin da wannan shehin malami ya yi a kan wannan matsala da ake ciki, musamman a ƙasar tarayyar Najeriya, wadda ƙasa ce dunkulalliya ƙwaya ɗaya, wanda kuma suka ce ba ƙasar ba za ta taɓa rabuwa ba. To shin ya aka yi hakan yake faruwa a wannan ƙasa ta Najeriya, kuma ƙasa wadda yake ba ta addini guda ɗaya ba ce, ƙasa ce wadda gwamnatin ƙasar ta yarda kowa ya zo ya addininsa kuma ya ƙare lafiya idan dai ba zai jawo matsala a wannan ƙasa ta Najeriya ba. Wannan abubuwa sun jima suna cin wa al'ummar ƙasar Najeriya tuwo a ƙwarya, musamman a arewacin Najeriya wanda yake akwai zamantakewa mai kyau, maƙwabtaka tsakanin wannan da wancan. Za ga wannan ba musulmi ba ne, wancan ko musulmi ne, amma ana zama amana a da. To mu ɗauki misali mana, kamar yadda su Sardauna suka bar mana ko suka bar wa al'umma wannan ƙasa ta Najeriya, an da suka nuna yadda za a yi tafiya a kafaɗa da kafaɗa da sauran al'umma, idan kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba. Su Tafawa Balewa duk sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun haɗa arewacin Najeriya sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. To menene ya faru yanzu manyan 'yan siyasanmu na wannan lokacin, kuma duk yawancinsu yara ne ko da waɗanda su Sardaunan suka yaye su, suka kai su makarantu ba tare da ko sisi ba, suka nuna musu tafiya mai kyau, suka nuna musu tafiya na adalci tsakanin al'umma. To amma yanzu fa ga su kuma su suka riƙe da ƙasar, su ne suke riƙe da akalan gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Ya suke nema su ɓata zamantakewan da yake tsakanin al'umma, musamman arewacin Najeriya, an da rashin zaman lafiya ya yi katutu. Mu duba ta ɓangaren kidnapping da ake yi, ko in ce garkuwa da neman kuɗin fansa. Tsakanin ƙabilai na arewacin Najeriya ne fa ake samun su da irin wannan. Mu duba masu tare hanya wanda ake kira wannan 'yan fashin kan hanya, su tsare motoci su ƙwace wa matafiya kuɗaɗensu. Sai kuma mu duba tsakanin maƙwabta da maƙwabci. A da idan waɗannan suna bukukuwan sallansu na addinai, musamman musulmai, za ka ga ana gayyatan waɗanda ba musulman ba. Haka zalika idan ma waɗanda ba musulman ba suna nasu a tafiyar da bukukuwa na Kirsimati, za ka ga cewan ana tafiya tare, ana yin komai tare. Ba kowa kuma yana komawa ƙofar gidansa ya je ya shiga addininsa ko ya je cocinsa. To shin me yasa yanzu aka shiga irin wannan matsala, ake nema a haɗa rikici da abin da bai kamata ba, a ce wannan zai ga wannan ya kashe wannan? Kuma ƙasa ce ta mutane da dama, ba a ce na wancan ba ne ko na wancan, a'a, ƙasa ce wadda yake ake la'akari ta akan cewa ƙasa ce dunkulalliya ƙwaya ɗaya, duka ma Najeriya. Musamman mu ɗauki misali Hausawa da Fulani, mu ɗauki misali ta can akwai Yarbawa, mu ɗauki misali ta can akwai Inyamurai. To menene yake faruwa? Su Awolowo, su Azikiwe, ai sun yi zaman lafiya ko da sauran shugabannin wanda suka yi aiki tare. To menene yasa yanzu 'yan siyasa suke nema su saka wannan ƙasa a cikin masifa, a cikin bala'i? Me yake faruwa ne? Kuma lokacin da aka shiga demokaradiyya wanda kowa zai ji daɗin rayuwarsa, a ce ɗan Najeriya yana kwance yana bacci da idanu guda ɗaya. Yau idan kana da arziki a arewacin Najeriya baka da kwanciyar hankali. To talaka ma bai da kwanciyar hankali, balantana kai mai arziki ko kuma kai mai gida da madafun iko. Yanzu ku duba dai, an fara shiga manya-manyan makarantu na sojojin ƙasar Najeriya wanda arewacin Najeriya ke takama da shi kuma Najeriya ke takama. Yau an fara shiga ana ɗaukan manyan sojoji ana kashewa. Yau an fara ɗaukan manyan 'yan siyasa, an fara ɗaukan manyan masu kuɗi na Najeriya, tun da yake an ga cewa talakawa ba su da komai. Ga ta can ɓangaren Boko Haram ya yi katutu, an kashe mutane.
Ba adadi. Har yanzu noma da kiwo ya gagara a arewacin Najeriya, kuma wannan ne aka dogara shi. Talaka in bai yi noma ba, bai yi kiwo ba, da me zai ji? To a gaskiya muna buƙatar ku masu kallon mu da sauraron mu ku yi ƙoƙari na turo mana da saƙonninku, amma muna buƙata ku ba da shawarwari ya za a yi a fita daga cikin wannan lamari da ake ciki insha Allah. Wake kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wake kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum.
Muhammad Garba, barka da yamma, barka da wannan lokaci, barka da aiki. Sannan sauran ma'aikata na Al'ummar Hausa Bakwai, ina muku barka da dare da wannan lokaci. Maganar gaskiya, abin da ke faruwa mu a Najeriya, gaskiyar lamari muna fuskantar matsala ne na rashin shugabanci, wanda idan mun yi duba ƙwarai da gaske, kamar yadda Malam Nura yake faɗa, wanda kuka sanyo hotonsa, wannan ita ce magana ta gaskiya. Ya ɗauki amana a matsayinsa na shugaban ƙasa, ba komai ba ne ba wanda ya kamata a ce wai shugaban ƙasa ya shiru ya ce shi constitution yake kallo, akwai gwamna, akwai wane ne. Wannan ba dalili ba ne ba. Abu ne wanda ya kamata a matsayinsa na shugaba. Lokacin Obasanjo mun ga misali ta inda lokacin da rikici ya faru, ya zo ya mari gwamnan Filato, ya karɓe, ya sauke shi daga wannan, ya sauke shi daga shugabancinsa na zuwa wani lokaci, wanda lalle an ga yadda daga wannan lokacin ya shiga taitayinsa ya kiyaye. Amma mu duba irin yadda abin da ya faru a Osun, yadda aka je aka yanka Fulani a cikin daji, aka riƙa kashe su da dabbobinsu da komai, yadda ya faru a Ondo, yadda ya faru a irin kamar su Rivers, yadda suke bin mutane suna korar su makiyaya kamar ba 'yan ƙasa ba. Amma a ce wai federal government ba za su yi wani abu ba, kawai ana jiran gwamnoni ne su yi, gaskiyar lamari wannan ba daidai ba ne ba. Kuma shugaban ƙasa ya sani wannan shugabancin da yake, Allah zai tsayar da shi, Allah zai tambaye shi ɗaya bayan ɗaya a yanda ya gudanar da wannan mulkin. In yayi da kyau zai ga da kyau, in yayi ba da kyau ba zai ga sakamakon abin da ya aikata. Sannan su ma gwamnoni kuma yanzu maganar kabilanci, magana ta gaskiya, Plateau State ai ba wai yau abu ya fara ba, abu ne wanda ya fara tsawon lokaci, tsawon lokaci. Kowa ya san irin kisan gilla da ake yi wa musamman kabilar Hausa a wannan gurin. Sannan wai mutanen nan waɗanda suke zuwa suna tare hanya suna kashewa, ku duddufi fa aka zo aka je aka samu tafki inda suke kashe mutane su ɗura da motoci, gwangwanayen motoci wanda aka ɗura a wannan tafkin guda nawa aka samu, mutanen da aka kama wacce natija aka samu? Ba wani hukunci kwakwara wanda za a ce an yi musu wanda zai zama izina. Saboda haka duk lokacin da mutane za su yi abu ba za a tsaya a saurara a yi musu hukuncin da ya dace ba, to ba fa za a yi maganin wata matsala ba. Allah ya mana jagora, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i da yake faruwa, Allah ya mana maganin matsalolin nan, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bashir Muhammad Ridawa.
To.
Bashir Muhammad Ridawa, Kazaure, Najeriya.
Bashir Muhammad a Kazaure a can ƙasar tarayyar Najeriya, godiya muke. Na gaba, wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai, sunana Iyasu Adam daga nan birnin Kano, Najeriya. Ina muku fatan wannan maudu'i da kuka ɗauko na matsalolin da Najeriya ke ciki, wake da laifi. To gaskiya ni dai a shawarar da zan iya bayarwa na ta fannin tsaro, abu biyu ne zuwa uku. Na farko, tsaro ba a hannun gwamnati kawai yake ba, a hannun mu gaba ɗayan mu da gwamnati yake. To abin da ya kamata a yi shine, amma akwai wata shawara guda ɗaya wanda nake ganin har yanzu babu wani ɗan tsaro da ya ba ita, ita ce in dai fa har za a ce wai Najeriya a zauna lafiya, to kafin manyan nan fa na wanda suke mulki, dole kowa sai dai ya dinga biyo hanya a ƙasa ba wai a sama ba. Yawwa, ni a shawara da zan iya bayarwa ita ce guda ɗaya shine A ce an yi cancelling ɗin domestic air, wata kan jirgin cikin gida, a kashe shi, kowa ya biyo hanya ya zo, to shine za a maganin tsaro. Amma in dai ba haka ba fa, ba za a yi maganin tsaro a Najeriya ba. Eh, kowa ya bi ƙasa, ya bi ko ina, duk inda za ka je ƙauyen ku, sanata ya taho misali daga Abuja zuwa Kano a mota, ya zo ya koma, to shine za a samu sauƙi a magance. Amma in dai ba haka ba.
To ba zai yi kuwa?
Ba na tsammanin za a iya kawo tsaro. Na gode, ku tashi lafiya.
To madalla, muwa mun gode, sai dai kuma watakila hakan bai zai yi ba saboda ai akwai jirgin sama ko a ƙasar ta Najeriya, ba dole ba ne sai kowa ta ƙasa, amma dai a yi maganin tsaron, a magance wannan al'amari insha Allah. Wake kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wake kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yan Hausa bakwai, yan Hausa bakwai, barka da war haka, barka da aiki.
Yawwa.
Masha Allah. Wato ni ne ainihin mai sauraron ku daga Kusuri.
Na.
Mai suna Muhammad Bello.
To Muhammad.
Mun ji duka maudu'in da kuke tattauna a kai na tashi-tashin hankula a Najeriya. Gaskiya abubuwan kam sun yawa, sun yawa matuƙa. Balle ma ba yanzu ba ne, tun dama irin waɗannan abubuwan suna faruwa, ana taɓa musulmi, sannan kuma in suka tashi akan taɓawar da aka musu, a yi ta karkashe su. Ne za a tsokani musulmi, a taɓa addinin su, in suka yi magana a yi ta karkashe su, musamman kudanci. Irin waɗannan abubuwan suna ta faruwa tun ba yau ba. Ne kuma gashi nan har yanzu sun ci gaba da faruwa, har yanzu ba ainihin magance su ba. Mai magance irin waɗannan matsalolin sai Allah. Mu ne musulmi da muka yi sakaci akan addinin, shi yasa hakan yake ci gaba da faruwa akan muka yi rauni, kuma har arne ya karena mu, ya zage mu, ya zagi addinin mu, kai ya zagi ma.
To ya kauce ko? Ya ba mu wani. Na mun gode ko?
Ainihin manzon Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ci mutuncin ainihin annabin mu, a zage shi, ko kuma ainihin abubuwa kalanda ta ɓatanci ga annabin mu. Muna nan kuma mun san waɗanda suke wannan abubuwan, kuma ba wani mataki da ake ɗauka a kansu. Na haka muka dogara da gwamnati ce za ta mana komai akan waɗannan matsaloli, to insha Allahu za a ci gaba ne da walaƙanta mu da kashe mu, kuma a zagi addinin mu, a zagi annabin mu. Na haka shine mafita guda ɗaya, shine mu koma littafin mu, me mahaliccin mu ya faɗa, me kuma za mu aikata mu samu yancin mu a matsayin mu musulmi. Mu da aka ce ma wanda yake ba musulmi ma mu janyo shi da ƙarfi mu sashi addinin.
Ba da ƙarfi ba.
Ba mu yi hakan ba, mu taɓa kowa ba, amma gashi a hakan ma ba a barin mu. To don haka ba wani mahuta, shine kawai shine abin da ake cewa wai kar a ɗauki doka a hannu, shi ne zai faru. Ɗaukar doka a hannu shine zai kawo mana izzan ta musulunci. Shi ne kaɗai zai kawo mana izzan ta musulunci. Shine abin da dai ba so kullum, shine jihadi ta farkin Allah. Jihad fi sabilillah shine kaɗai zai kawo mana wato ainihin matsayin mu, darajar mu, wanda manzon mu ya bar mu akai. Wanda duk wani arni a wancan lokacin in aka ce musulmi to yana jin tsoro. Ba abin da zai da wannan, sai dai wannan dai abin da gwamnati ba ta so.
To madalla, kamar ya tafi ko? Sai dai kuma fa ba dole ba ne a jawo mutum ya zama musulmi don la ikraha fi din ko? Kar mu ce za mu yi abu da ƙarfi. Shi in Kirista zai zauna a kiristancinsa ba ruwan musulmi. In musulmi ya zauna a musuluncinsa ba ruwan musulmi, ba ruwan Kirista ko? Saboda haka aka yi addinan daban-daban kuma aka ba kowa dama ya yi yancin yin addininsa a kowace ƙasa, in dai ba ƙasashen da suke shari'ar addinin musulunci ba. Ko wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hausa Bakwai, mai magana Abubakar M Kacalla daga garin Potiskum. Muhammad Awal Garba ne ma barka da aiki tare da abokanan aiki baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya.
Amin ya rabbi.
Babban matsalolin Najeriya gaskiya, Muhammad Awal Garba, a zahirin gaskiya, gaskiyar lamari shine political leaders da muke da shi, wato shugabanninmu na siyasa, duk matsalar da muke ciki they are responsible for abin da yake faruwa. Su ne suke da hannu a cikin duk wani matsala da muke ciki a cikin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Mama Awal Garba, a yau yanzu matsaloli da ake ciki ya riga ya zama wani wannan kawai dan ko fatinka ko ba fatinka ba ne a kai, za ku yi ƙoƙari ku yi creating wani problem ko wani matsala ku ɗora wa mutane kawai don ku cimma burinku. Ya zamanto wanda yake kai ya kasa, ko kuma a ce gwamnatin ta kasa, ku yi using wannan abun ku ɓata wani, domin an maida ran mutane kamar tattabaru ko ran wani tsuntsaye ko wani wannan a Najeriya, wanda kuma shugabanninmu su ne suke da hannu, daga kan tsofin shugabanni har wanda duka su suke da hannu, wanda idan an buga tambarin siyasa su zo su haɗa ku faɗa, a zuwa faɗa, a zuwa kawo muku ishin wani addini, a ce addinin ku ba ɗaya ba, kar ka zaɓuwa ne. Ba ɗaya ba, kar ka zaɓuwa ne. A ce wani wane ba ƙabilar ka ba ne, kar ku sake ku zaɓe shi.
Hakan.
Duka 'yan siyasa su suke haddasa duk wani abu da yake faruwa. They are responsible wallahi duk abun da yake faruwa. Kuma Allah Ubangiji, Allah ya kawo mana ɗauki. Kuma Allah ba a zalimin bawansa ba ne, su gama abin da za su yi, su je madakata su same shi. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. M Kacalla daga garin Potiskum.
Madalla Abubakar M Kacalla daga can garin Potiskum ɗin tarayyar Najeriya a jihar Yobe, godiya muke. Na gaba, wace kan layi? Salamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muhammadu daga nan Duwala, Kamaru. Eh, lallai gaskiya a babban matsalar ma da yake damun Najeriya na rashin tsaro na waye-waye da duk masifa da waye da aka shiga nan, wallahi za a gane a koma zuwa istighfari, a ta neman gafara wurin Allah, ta istighfari shine maganin komai. Domin a jiya talaka shi ya riga ya ƙwallafa rai, ya riga ya saka ya sakankanci cewa Buhari shi zai zo cire shi a cikin rashin tsaro da yake, Buhari shi zai zo cire shi a cikin matsalan da yake da shi, Buhari shi zai cire shi a cikin talaucin da yake ciki. Wallahi kusan za mu gaya mu kanmu gaskiya, an kusan an bar Allah kawai. Buhari, Buhari, Baba Buhari, shi Buhari, Buhari shi zai zo maka komai. To yanzu shi wallahi an manta da Allah, in dai gaskiya za a faɗa lokacin kamfen nan. Domin malamai akan mambari Buhari, waye Buhari, waye Buhari, talaka shi kuma ƙaiƙayi ne koma kan mashegiya, ya zaɓi Buhari saboda Buhari kama masu kuɗi da masu jin daɗi biyu kukulle. To yanzu abin ya juya kuma yanzu talaka shi ya fi wahala ma a Najeriya. Kai ne shi ne istighfari kawai, a ta istighfari, a ta roƙon Allah, ta istighfari, a nemi tuba ga Allah kawai, shine abin mafita kawai, babu wani abu.
Madalla Muhammadu daga birnin Duwalan ƙasar jamhuriyar Kamaru, mun gode. Na gaba, wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, ina muku gaisuwa da fatan alheri. Allah Ubangiji ya ba wa Najeriya zaman lafiya. Na gaishe ku daga nan jihar Adamawa, Mubi.
To madalla, yanzu kuma za mu ɗan dakatar, za mu sake komawa mu ji abin da kuma yake faruwa a ƙasar ta Najeriya. Wannan karin dai za mu ji kamar yadda shi Sheikh Muhammad Nuru Khalid zai sake yin bayani kan yadda in aka yi wasa ƙasar ta Najeriya za ta iya tsundumawa cikin yaƙin ƙare dangi wanda ya faru Musamman a ƙasar Rwanda, in ba ku manta ba, a tsakanin Hutu da Tutsi an yi wannan a can ƙasar ta Rwanda, kuma aka samu kisan mutane na bila adadin a wannan ƙasar. To shi wannan shehi malami ya yi tattaki, ya gani, ya hango tintini irin abin da zai iya faruwa. Ga abin da yake faɗa a cikin wannan lecture tasa.
Za mu gabatar muku da wasu bayanai lura da irin yanayin da muke ciki a ƙasarmu Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Muna fata za ku ji daɗin kallon wannan bayanai wanda muka sa masa take darussa daga kisan kiyashin ƙasar Rwanda. Duniya gabaki ɗaya, musamman ma ɓangaren Afirka ko kuma Najeriya, musamman arewacin Najeriya, na cikin halin firgici da tsoro. Mun damu da yawan kashe-kashe da ake yi, garkuwa da mutane, 'yan bindiga da sauran tashin hankali da ke damun yankinmu. Wannan abu yana ƙara mana firgici dare da rana. Wannan firgici yana tilasta mana neman mafita. Samun mafita ko da yaushe ba abu ne mai sauƙi ba, musamman ma kowa yana da mahangar da yake hangen cewa nan ne mafita. Wannan yasa na yi tattaki har zuwa ƙasar Rwanda, domin ko da yaushe mukan faɗa wa mutane cewa dole ne mu tashi mu yi wani abu kuma da wuri-wuri tun kafin lokaci ya ƙure. Tattakin nawa zuwa ƙasar Rwanda ya sa na tattaro mana bayanai da za su iya haska mana hanyar samun mafita. Dalilin yin tattakin nan kuwa shine lura da cewa yanayin kashe-kashen da ke faruwa a ƙasar mu yanzu yana nema ya ɗauki salo irin na kisan kiyashi. Kuma in ana neman misalai a Afirka wanda za su dace da yanayin, babu inda za a samu kamar ƙasar Rwanda. Don haka tunda su sun ga irin wannan abu kuma sun magance shi, muka ga ya kamata mu je mu samu bayanai da zai taimakawa hukumominmu da mu kanmu wajen gano bakin zaren. Yadda muke so mu cimma a wannan bayanai su ne kamar haka. Na ɗaya, za mu fahimci hatsarin da ke gabanmu idan ba a ɗauki matakan da ya dace ba. Na biyu, dole ne mu yi ƙoƙarin yin yaƙi a matsayinmu na mutane, mu yi ƙoƙarin yaƙi na gaba ɗaya da makiya. Na uku kuma, mu taimakawa jami'an tsaro a wannan haɗakar yaƙar musibar da ke gabanmu. Na huɗu, mu yi ƙoƙarin samar da tunanin yi a gaggauce.
Najeriya, musamman arewacin, anya ba ma gab da fadawa cikin wanda in Najeriya ta shiga, Kamaru za ta iya shiga, Chad za ta iya shiga, Niger za ta shiga, sannan kuma sauran ƙasashen za ta shiga, domin ita ce uwa ba da mama a wannan nahiya tamu. Duk lokacin da aka ce rikici ya riga ya barke a ƙasar Najeriya, to duk makwabtan za su iya fadawa ciki, musamman ƙasar Kamaru take saman kilomita 1000 na iyaka tsakanin ta da ƙasar tarayyar Najeriya, ga ƙasar Chad, ga ƙasar Niger, ga kuma ƙasar jamhuriyar Benin. Anya kuma ita ce uwa wadda take ƙoƙari a nahiyar mu ta Afirka, musamman Afirka ta Yamma. Yaya za a yi a ce wannan ƙasa tana neman ta lalace, an zuba mata idanu, ana ganin abu na nema ya lalace, kowa yana neman ya kashe ɗan uwansa akan me? Me ya zafi? Me yasa? Menene mecece matsala wanda za a bar wannan fa doron ƙasan, za a koma ga Allah idan kai musulmi ne ko kai kirista? To hankoron me ake ana tada jijiyar wuya, ana ɗauko makamai, wannan ya ɗauki bindiga, wannan ya ɗauki barandami, wannan ya ɗauki adda, Kan me? Menene tunaninmu? To a gaskiya ya kamata a ce an gyara. Za mu je mu duba wannan faifan bidiyo ɗin da wani Kirista ko malamin Kirista ya fito ƙarara yana ta maganganu akan wani abin da ya faru da aka yi musu shigan bultu, aka je aka kashe waɗansu Kiristoci. Ga abin da yake faɗa.
Mun yi magana sai a ce mu ne muke tada masifa, muna neman rikici. Amma a duhun dare jiya mutanen Unguwan Do zama lafiya suke yi ba tare da kowa ba, ba su taɓa yi wa kowa laifi ba. Amma jiya da dare an shigo mana Unguwan Do, an kashe mana mutane ɗaya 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 har zuwa 16. An jima waɗansu rauni. Muna son duniya ta sani. Ni mun magana sai a ce karya muke yi. Ga gawawwaki nan guda tara, waɗanda ba komai suka yi wa kowa ba, amma mai da su gawaki yau. Mun yi magana gwamnati ta ce muna karya, gwamnati ta gan aikin hannunta. Ba mu taɓa samun irin gwamnatin da zub da jini bai dame su ba. Ba mu taɓa samun irin gwamnatin da ana kashe mutane kamar kuɗa bai dame su ba. Mutanen nan kuwa da suke shiga suna wannan ɓarnan an san su. Suna kuwa faɗi har da rubuta wasiƙa cewa za su zo su yi ɓarna. Ana sani su shigo gari a gama a kashe ba yi komai ba. Amma idan an taɓa wani guda ɗaya sai su su tashi suna magana cewa a fito a karkashe masu bi. To yanzu an karkashe masu bi guda ɗaya ɗaya zuwa 16. Suwa za su yi magana? Idan mu masu bi yanzu mun tashi mun ce to su ma mu ma sai mun rama. An yi haka nan a Jos, an kashe mutanen Rebai, an kashe su. Kabila kusan an kashe 70, an ƙone gidaje kusan 400 da wani abu, ba yi magana ba. Matasa suka hau kan hanya sun kama waɗansu da makamai suka kashe. An tashi duniya duka suna ce an kashe musulmi, an kashe masallata, sai an rama. Mun fara ganin ramakon da suke faɗi. Duk waɗanda suke magana cewa sai an rama, a bi su a kama su. An kashe mana namu. Waɗannan me suka yi da aka kashe su? Mu Unguwan Do mai muka yi ma mutane? Muna son duniya ta ji, let the world hear this.
Da ya jawo kisan waɗancan matasa da aka yi wanda suka je Bauchi kenan, kuma al'ummar musulmai suka ce kar a ɗauki fansa. To amma ba san su waye suka je wannan ƙauye suka irin wannan aika-aika ba, duk da cewar gwamnati ta ce za ta yi bincike ko. To me yasa ba za a ɗauki doka a yi ƙoƙari a kamo waɗanda suke irin wannan ayyuka ba, kuma a yi musu shari'a kamar yadda shi shugaban ƙasar Najeriya yake cewa akwai shari'a, akwai dokoki a ƙasar, dole doka ta yi aiki. To insha Allah, mun ji bayanin shi wannan malamin coci wanda ya nuna fishinsa a fili. To amma akwai wani shehin malami a ƙasar Najeriya, Albani Zaria, wanda tun kafin ya mutu ya yi hange akan irin wannan abubuwan da suke faruwa. Ga abin da ke faɗa a cikin wannan faifan bidiyo ɗin.
Yau a cikin musulmi akwai wannan musibar. Me yasa arnan Katafawa da Fatama masu warin kare, me yasa ba za su wulaƙanta mu ba? Saboda mun saba wa Allah, jama'a. Sayyidina Umar yana gaya wa Sa'ad ibn Abi Waqqas cewa ka ji tsoron Allah kai da jama'ar ka sojojin musulunci, ka san cewa Allah yana tare da ku ne in kuna tare da shi. Arnan da za ku tafi yaƙa sun saba wa Allah ne, Allah ya halatta ku yaƙe su. Idan har kuka sake kuka ainihin saba wa Allah, Allah zai zare hannun shi a cikin ku ya bar mafi tattali da ƙarfin cikin ku ya yaƙi juna. Yanzu jama'a, ina tsoron fa haka Allah ya mana a Najeriya. Ban cewa ƙarar, amma ina tsoron Allah ya zare hannun shi ya bar mu ne da arna da fasikai, wanda ya fi tattali shi kenan. Dama shi mumini musulmi tattalin shi shine me? Imani da nagarta. Idan babu su fa bai da komai. Don haka yanzu sai ku ga Local government ko kuma a gwamnatin jiha ko a ta tarayya ko a shugabancin jam'iyya, sai a ɗauko wani fasiki ko azzalimi ko tsohon macuci sai a tsayar muku. In kuka ce a'a, zo a maka muku tear gas, a kashe na kashewa, kuma dole wanda ake son sai an naɗa shi, sai ya yi ƙarfi. Jama'ar musulmi, ba za ku yi mamaki da irin abin da Sule Lamiɗo wa musulunci a nan ƙasar nan, a ce kuma yau shine gwamnan Jigawa ba.
Kun ji dai a Allah ji kan rai ko Albanin Zaria, Allah kuma ya kai ya haska kabarinsa. Kun ji abin da yake faɗa, kuma ya kamata mu yi duba akan duk abin da suka faru nan a cikin wannan faifan bidiyo da muka sanya guda uku wanda ya kamata a ce an yi magana a kansu. Masu kallo sauran mu, a yi tunani akan irin waɗannan abubuwa. Shin ya za a yi mu gyara? Mece ce matsalar? Ina za mu shiga ne? Idan aka ce ƙasa ta rikice, to ina za a bi? Garinka ko ƙasanka fa ya fi ko ina asali a wajenka. Idan ka tsallaka ka tafi wata ƙasa, sai dai fa ka yi zaman dirshin kawai, babu abinci, babu ruwan sha, iyalai an watse. Anya da hakan za a rayu? Hakan shine muke so mu zaɓa kanmu? Babu addini da ya ce a yi irin wannan zama a doron wannan ƙasa. Ya kamata kowane ɓangare a duba a gani. Kar ka ce naka ne mai gaskiya, a'a, ko wancan bai da gaskiya. A'a, a duba duk wanda bai da gaskiya na ɓangare biyun gabaki ɗaya, a dinga nuna waɗanda suke irin wannan ayyukan mana. Me yasa za a shiga masallaci ko kuma coci a fito ƙarara ana ce dan an kashe wancan ko dan an yi wancan? Menene amfani? Mecece riba? Sauran duniya haka suke zaune? Ku so kuke ku ɓata naku zamantakewan? Ku duba mana ku gani, duk kuɗin da ka tara in babu zaman lafiya, wallahi ba za ka ji daɗin rayuwarka ba. Saboda haka mu yi hange na hankali, mu yi karatun ta nitsu, mu gyara tsakaninmu. Kar mutum ya dinga ganin cewa shi ne ya fi fifiko a gaban Allah. A'a, kowa ya sani, kowa Allah ne ya san wanda ya fi tsoronsa, wanda ya fi imani, wanda ya fi komai a gaban Allah, Allah ne ya sani. Kuma kowa fa Allah ne ya halicce shi, kuma kowa Allah ne ya turo shi wannan duniyar. Akwai kuma aikin da kowannen mu zai yi, sannan kuma ya koma. Sabila da haka ya kamata mu yi duba akan wannan al'amari, mu gyara tsakaninmu. Masu kallo sauran mu, bismillah, na dawo gare ku. Wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Mai magana Jamilu Muhammad Ismail daga Kano, Najeriya. To ni ina wa Muhammad Awal barka da wannan ƙoƙari da ita kanta hukumar tashar Hausa Bakwai. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙarfafe ku, ya ƙara muku ɗaukaka a duk inda kuke. Wannan tasha muna godiya da Allah ya ba mu tasha irin wannan taku, wacce har talakawa za su zo su faɗi ra'ayoyinsu a kan gwamnati. Sannan kuma ina wa manyan bakin da ka zo da su, su ma barka da zuwa. Allah ya ba su ikon faɗar daidai, ya ɗaura su akan daidai da aiki da daidai. A gaskiyar magana, kamar yadda shi Malam Nura Sheikh Malam Nura Kadi ya faɗa, gaskiya ina tare da shi. So mu dalilin ma da yasa gaskiya 'yan mutanen Najeriya aka zaɓi Buhari, Muhammadu Buhari, ba wai don ya yi wani aikace-aikace ko ya kawo wani ci gaba ba. Muhimmin abin da ya sa mu muka zaɓe shi don ya ba da tsaro a Najeriya. Kuma tunda ya gaza ba da tsaro, dan Allah mu fatan mu da ya ji maganar manyan malamai da suke magana akan lalle ya sauka ko ya sauka ko kuma Allah ya canja mana shi da mafi alheri. To kuma ba da haka, ga tsadar rayuwa da ta yawa, ga shi ga abubuwa matsaloli, kullum ƙara dala aiki dala, ga tashin farashin dala da kuma tashin, ga kuma gwamnatin Najeriya tana so ta ƙara mutane haraji, da kuma yanzu ka ga sanata mai kama za a ƙara kuɗin NEPA. To duk wannan abubuwan ka ga saɓanin abin da aka zaɓi gwamnatin Muhammadu Buhari kenan.
To dan Allah kuma gashi 'yan talakawan Najeriya sun ga yadda ake ta zubar da kuɗi da bikin ɗansa da aka yi. Ko da yake ya zo ya ce wai shi yana da shanu ya gada, in ya nawa ne kuɗin sa ya in ya sai da shanunsa da shi ya bikin ɗansa ba kuɗin Najeriya. To wannan sai ya bari sai ya bar mulkin ƙasar nan sai mana wannan magana mai yarda da shi. Amma kana kan mulkin Najeriya, hatta tsinken sakace in za ka yi karewa ma ba abin da aka ci ba, ba riga ba mota da za ka sa ba da haka hau ba, ba kuɗin Najeriya za ka yi kuma za ka sai za ka zo ka ce wai bikin ɗanka wai da ba da kuɗin Najeriya kai ba. Da can da kai bikin 'ya'yanka me kai ko shagalin ma ka yi saboda baka da gwamnati. Yanzu kana da gwamnati an yi shagali a bikin 'ya'yanka kuma ka ce da kuɗin ka kai ba da kuɗin talaka ba. Wannan ka je ka gaya wanda ba masu hankali ba ko ƙananan yara wanda ba su fahimci hankalinsu ba sai su yarda da kai. Kuma wannan abin ni shawara ta game da wannan abu da ya faru, da Buhari zai duba baya ya gani abubuwan da mutanen nan suka yi, su wannan yankin da suke kashe musulmai ko suke kashe mutane. Sun kashe babban soja ba a yi musu komai ba, wanda mun duba lokacin Obasanjo, lokacin da aka zo a kashe wani janar a Zaki Biya, gaba ɗaya aka je aka gama da garin ba a ƙara yin ba. Kuma duk lokacin ga Umaru Musa da 'yan Boko Haram suka zo cewa a gama da su, aka gama da su gaba ɗaya suka ƙare. To wannan abun ma Buhari ya ɗau abin da wannan tsofaffin shugabanni suka yi. Shi ɗan ta'adda magana ake ta kawai a gama da shi. An san dajin da suke ko kuma a'a shi kansa wannan masu kashe mutanen an san yankin da suke, an san kuma wanda suka yi. Ba a je a kama wasu kuma daga baya baka ji ma an yi gurbatar da su a kotu ba ko kuma an sake su ne ba a sani ba. Ya kamata a ce an je kawai an feshe wanda aka san sun yi kawai don gobe wani ba zai kare ba. Mu magana muke akan ƙasa ta zauna lafiya. Mu musulunci ya hana mu je mu farwa wani wanda ba musulmi ba. To su kuma wannan yankin su sun ga ko su addinin su bai ba su dama, sun zo sun zama tsagaida suna zuwa suna kashe musulmai kuma a matsayin musulmi ne yake mulki. Wannan bai dace ba. A je a duba kundin tsarin mulki me ya ce masu aiwatar da abin da ya ce. To ko kundin tsarin mulkin ma ba a duba. Wannan abin ya kamata a ce shugaba Muhammadu Buhari ya duba, ya ceto ƙasarsa daga faɗa daga rikicin ƙabilanci ko rikicin addini. Ya kamata ya duba. A yi adalci, mutanen a kama wanda suka yi duk a yanke musu hukuncin kisa, shine gobe ba za a yi ba. To da Allah kan cika wannan fili da surutu, ga kuma mutane yan uwana masu ra'ayi wanda suke so su yi magana. To da Allah, da Allah, da Allah ku taya mu yi wa shugaban ƙasa magana, lallai a hukunta wanda suka yi wannan kisa. Sheikh Khalid kaga, Sheikh Nura Khalid kaga ahli sunna ne, kuma kaga ya zafafa kalamai akan an kashe 'yan ɗariƙa. To mu haka muke so. Mu duk wanda yake musulmi dan uwanmu ne. Ko kirista ma a kashe mu a matsayin mu na musulmai mu zo mu ce a yi ma adalci, a yi ma adalci, a yi ma adalci, ba da ta an kashe 'yan uwanmu musulmai. Allah ya saka musu, Allah ya jaka wanda suka mutu, kuma Allah ya ka ƙarshen wannan kashe-kashen rayuka da ake a Kano, Allah a Najeriya, Allah ya ka ƙarshen 'yan Boko Haram, ya kawo mana ƙarshen 'yan kidnappers, ya kawo mana ƙarshen 'yan bandits, ya kawo mana ƙarshen duk wasu masu tada hankali. Allah ya shirya mana, Allah ya shirye su gaba ɗaya, Allah ya shirya al'ummar musulmai gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya muke da wannan fashin baki da kai mako. Allah isaka da alkhairi. Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraro al'umma, mai magana shine Mahmud Ayuba da ke nan ƙasar Cote d'Ivoire. To Muhammad Awal tare da ma'aikatan gidan TV gaba ɗaya da mu da ke kalla da duk al'umma da ke kallon Hausa Bakwai, muna fatan alkhairi gare mu gare ku gaba ɗaya. Kuma wannan maudu'i da aka zo da shi na matsalolin Najeriya, ake tambayar wa ke da laifi daga ciki. To laifi dai shine dai shugaban ƙasa, saboda mu da muke gehen ba cikin abun ba mu iya gane da an aika wasu wajen gyaran matsaloli ba su kai wurin gyaran ba, saboda kowa tashi magana da to shugaban ƙasa ne zai dibo, saboda shi ya ɗauki alkawari gaban bainar jama'a ya ce zai kula da dukiyar mutane da al'ummarsu da rayuwarsu. To kuma sai kasance yau Najeriya ta zama wani tsibiri na ɗiban rayuka al'umma, ga kidnapping ya yi yawa, ga 'yan Boko Haram su yawa, ga matsaloli na cikin ƙasa, ga su nan da can a ce ya iya faɗan musulmai da kafirai ya tashi. Wanga abun har yaushe da shi lokacin da mutane ake ganin an waye an iya zamanawa lahiya, yanzu na ma kenan abu ya lalace. Ya sha bambam da ma ɗan shekaru a can baya da amma ba a wayan ba ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suna na Yunusa Uban na Maimuna daga Lagos. To, matsalar Najeriya, talakawa sun fi laifi. Laifin talaka a Najeriya, shi shugabanni an sun riga sun gama biyan talaka tun kamun su hau. Abin da suke consider da shi kenan, saboda yanzu idan zan aikata aikin gaskiya a zaɓe, in zan yi ma shakon malam. Yanzu idan na zo yana neman takara ba ni da ko sile 5, idan zuciyata tana da mai kyau, wadda idan zan yi ma gaskiya na ce ka zaɓe ni zan aikata gaskiya, talakan Najeriya ba zai zaɓe ka ba. Amma ko wanda ba zai masa aikin gaskiya ba, in ya zo ya same shi, in dai in ya gama mai bayani zai zaro kuɗi ya bashi, kuɗin da bai taka tara ya karya ba, ya tafi kuma ya bar ku da ƴan uwa tsakanin kuɗin da aka baku da ku da ƴan uwanku ku zo kuna faɗa a kai. Saboda kuɗin nan ba wani abu ba ne, wani ma ko gari ba za su iya sha ba. To tun da na baka kuɗi, na zo sai da na baka kuɗi ka zaɓe ni, abin da suke consider da shi kenan. To tun da na riga na biya ka wannan kuɗin, ka san inda na samo kuɗi na, sai na yi recovering ɗin kuɗi na a kai. Amma yanzu da kanmu zai waye, Allah ya taimake mu, sai a ce duk wanda ya zo takara ya ba mu kuɗi za mu ce a'a, mu ba don kuɗin ka za mu zaɓe ka ba, kawai don dai ka yi mana aiki ne. Muna da right ɗin da za mu yi unit mu je har local government mu same ka mu ce kaji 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 a ƙaramin abin nan. In kuma ba haka ba ne, kai in sanata ne, in ranar da ka dawo za mu iya yin taro mu je mu same ka har ƙofar gida, ina alƙawarin da ka ɗauka mana. To alƙawari kun da sani ya sun ba mu kuɗin su mun cinye, kuma ina wani zancen talakan Najeriya shine mai laifi akan shugabanni, tunda ba aikin Allah suke yi ba wasu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma muna kamar shugaban kasa Muhammadu Buhari ai shi bai yi wasa da kuɗi ba ko bai kuma ba da kuɗi. Kila talakawa ne ma suka dinga fito da kuɗaɗen su waɗanda suka yi aiki na wahala suka dinga tura masa domin yaƙi neman zaɓe. Ina ga haka aka yi. Wace kan layi?
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wannan maudu'i naka wanda yake da faɗin gaske. A gaskiya yanzu haka al'amari na tsaro a Najeriya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsalar tsaro abu ne wanda aka riga aka shirya shi a Najeriya kamar yadda aka shirya su a ƙasashen waje su ma da yake ta faruwa da su. To mu ma haka kazalika namu shi ma. Amma sai dai mu yi addu'an Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Mu koma ga Allah.
Na gaba, wace kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muhammad Awal Garba, na gaishe ka da kyau da kyau, na gaishe ka. Ni ka guri na Muhammad Awal Garba, matsalolin Najeriya nan fa sai a hankali. Ka san ƙasar ne jama'u na nan da yawa. Sannan su kuma ni laifin malaman Najeriya da nake gani Muhammad Awal, ba su yi ma Buhari fatan alheri. Kowane malami fito wa'azi shi ya zance gwamnoni, kowane malami zo wa'azi shi ya zancen gwamnoni. Su shi zo kasa ganin abin da duniya yake ciki Awal Garba. Ni na ga duniyan ma duk a hargitse fa yake. Yanzu mu kanmu nan Muhammad Awal Garba, ai mu ma ba kwanciyar hankali, amma kaga da yake malaman mu na nan suna addu'o'i, kaga abin na shigewa gwanin kyau. Amma malaman Najeriya kowa ya fito wa'azi Muhammad Awal Garba shi ya kushe gwamna. Kamar saboda gwamnoni suke wa'azi, wallahi duk wani wa'azi zaka ji Muhammad Awal shi ga sunan gwamnoni. Duk wani wa'azi. To ni abin ba tsari ba ne. Wallahi ku musulmai ku yi ta addu'a abin ya tafi daidai. Amma zagin na ainihin gona ba alheri ba ne. To Ubangijin Allah da kawo mana sauƙin shi don duniyan duk a hargitse take. A huta lafiya Awal Garba, ni ce naku mai yawan sauraron ku Baba Zuwaira. Hausa Bakwai, salamu alaikum.
To Malama Baba Zuwaira, shugaban masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai na birnin Duwala, Allah ya saka da alkhairi ko na mun baki wannan sarautar. Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad Awal, barka da warhaka, barka da aiki. Kana magana da Awal Usman ne daga birnin Minna, jihar Neja, tarayyar Najeriya. So a gaskiya matsalolin Najeriya ke ciki matsaloli ne wanda gaskiya sai dai a ce la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Dalili na faɗin hakan shine, kaga su manyan nan da kake ganin su saman nan kansu a haɗe yake, suna amfani da mu talaka musulmai da kiristan a ta haɗa kanmu mu ya mu ya mu ta kashe kanmu. Na ɗaya kenan. Sannan wannan kuma duk ta'addanci da ake da sauransu kamar Mafi yawanci ta'addancin da ake yi, manyan mu su ne ke kitsa komi, suke haddasawa ko saboda wasu buri nasu na ƙashin kansu. Su ɗibi wasu daga cikin talakawa jahilai a cikin mu su ba su makamai, sai su sa su yi abin da bai dace su da su shugabannin buƙatan su ya biya, ko su ɓata ma wani mulki, ko kuma a'a, wannan ƙashin kansu ne, ra'ayin kansu ne, burinsu a zubar da jini. To ban san me dalilin haka ba. Amma a gaskiya gaskiya Najeriya, domin Allah, Najeriya sai dai Allah, saboda muna cikin wani hali wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana sauƙi. Ba wurin abinci ba, abinci talaka kafin ya samu ₦1000 a wuni ba ƙaramin baƙar wahala zai sha ba, amma a cikin minti ɗaya zai ƙara ₦1000 nan. Kuɗi ta lalace, naira mu ta lalace, muna cikin wahala, ga yunwa, ga talauci, ga wahala. Allah dai sauƙi mana mu Najeriya.
To takwara, mun gode ko daga can jihar Nejan tarayyar Najeriya. Godiya muke. Wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma. Mama Wala Garba, ni ne naku Malam Aliyu daga nan ƙasar Ghana Ejura. Ina gaida kai, ina gaida bakuna, ina gaida mai sake sauti, ina gaida kamaraman, ina gaida ainihin tasha Hausa Bakwai, tasha mai albarka, mai tarin al'umma, mai tarin mutane daban-daban. To Mama Wala Garba, abin da za mu ce ma 'yan Najeriya ko kuma 'yan Afirka, duk sharrin da suke shukawa wallahi su shuka shi yawa, saboda za su yi su girbe kuma su girbe shi da yawa. Kalilan daga cikinsu kuma da suke shuka hairan, to su shuka shi yawa, saboda za su tashi ci amfanin shi, su samu amfanin da yawa. Me yasa Allah ke cewa kaman wa zai bani rance gobe kiyama in maida mai kasira? Allah me zai da kuɗinka, da kai da dukiyan duka ta waye? Ta Allah ne. Allah ya ce kuɗi ne kuɗi na ne, aljanna kuma aljanna na ne, amma ya ce ku doki kuɗin kunnan ku nemi aljanna da shi. Shi ya Mama Garba, yau kaga 'yan Najeriya na farko, wallahi tallahi nan zan gwada maka, kaga malumma rabi yawa yawansu rabin malumma siyasa suka sa gaba. Malumman da ya kamata su tashi su sawata ma shugabannin ƙasa in abu ya faru a iya a yi shi da saurin, to suwa maluman suna samun suna lasa wurin shugabannin ƙasa. Shi yasa yau dai Najeriya ne samun zaman lafiyar Najeriya, kai ne ka duba mutum ya laifi Najeriya. Ya kamata yanzu Najeriya dokan da ya kamata su aje Najeriya, Mama Garba, in mutum ya kashe na an kama wayanda suka kashe a kashe su. In mutum ya yanka hannun wani ne ko kuma ya fasa mai ido ne an kama a fasa ido. Ba a duban kai wanga kabila ne ko kuma kai wanga kabila ne. Amma wallahi billahi lazi Mama Garba, kaga duba aka ce kaga Mama Garba, ku gafarce ne, amma wallahi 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 mu muka sami da ke tafiya. Kaga su wa'yanga mutanen da suke aika wa musulmai wanga abu har a dare kasa, wallahi ba sa taba ƙaunar musulmai, saboda su suna so a raba Najeriya ne. Kuma an raba Najeriya ba za ku iya zama Najeriya ba, ko an raba Najeriya yaya za ku yi ku zauna? Kullum cikin rikici ake. Shi yasa ma daga shugabanni ne ya kamata su yi adalci da wasu malumma masu kwaɗai da su ba sa ba shugabannin nan shawara. Don Allah muna jan kunnen wannan malumma su gane, su bar kwaɗai, su bar bi da kwaɗai, su faɗi gaskiya. Shi yasa Mama da Garba, Najeriya samu zaman lafiya ne. Mutum ya aikata mugun aiki, daidai ga abin da ya aikata an aka kama shi a zartar mai da wannan hukunci kuma kowa ya gani. Amma wai an kama wani zuwa jibi an sake shi, an kama wani a ji shiru. Su wa kuke kamawa? Wanda kuke kama? Aljannai kuke kamawa ko dai shaitanai kuke kamawa? To Mama Garba, assalamu alaikum, ni ne naku Umar Aliyu daga nan ƙasar Ghana ya jira.
Malam Aliyu daga can ƙasar Ghana jira, godiya muke, Allah isa ka da alkhairi ko a gaida sauran al'umma. Wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Gaisuwa tare da fatan alkhairi gare ku Muhammad Awal da ma dukkan ma'aikatan tashan mu mai farin jini mai albarka wato Hausa Bakwai. Maganan gaskiya matsaloli Najeriya laifi kan kai tsaye za mu iya cewa laifi ne na gwamnati ko kuma mahukuntanmu. Duk sanda aka ce wani abu ya faru, kamata a nemo wanda suke da laifi akan abun kuma a hukunta su. Amma rashin hukunta masu laifi da gwamnati ba ta yi shi ke ƙara ruruta Wani fitina, saboda a yau in aka ce mutum ya yi laifi, ya ga an kama an hukunta wani, to bare so ya yi laifin. Amma mutum ya yi laifi an kama shi an sake, to ashe ko kamar an ɗora, kamar an goyi bayan a ci gaba da laifi. Amma duk sanda aka ce an kama mai laifi an hukunta shi, to insha Allah hakan zai kawo ƙarancin yin masu laifi saboda hukunci. Da fatan gwamnati za ta yi ƙoƙari duk sanda aka kama wani mai laifi, don Allah a hukunta shi saboda ya zama izina ga wanda yake so ya aikata irin laifin a gaba. Da fatan za ku tashi lafiya daga mai kallon ku mai sauraron ku a koda yaushe, Adamu Liman Bello daga nan Bauchi a Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Madalla Adamu Liman Bello daga can Bauchin tarayyar Najeriya, mun gode. Allah ya saka da alkhairi ko Bauchin Yakubu. Na gaba wake kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, da fatan an yini lahiya, ana cikin ƙoshin lafiya Muhammad Awal. To gaisuwa mai yawa da fatan alheri zuwa a gare ku dukkanin ku baki ɗaya 'yan Hausa Bakwai. To Muhammad Awal, zance na tsaro akan Najeriya ko na shawara. To iya gwargwadon shawarar da mu za mu iya mu miƙa ita ce gaskiya dole ne gwamnatin tarayya sai ya tashi tsaye. Kuma idan ana son komai shi haske, dole ne su gwamnonin jihohi sai an karya musu mulkin su, saboda abin da nake nufi da a karya musu mulkin su, ya kasance shi gwamnati ya kasance yana da cikakken iko akan komi, ba sai an tsaya jiran gwamna ba. Dan aka ce kowace jiha kamar yadda take a yanzu, kowane gwamna shi ne ke jagorancin maganar tsaro, to gaskiya akwai rauni, akwai rauni cikin wannan tsaro. Shi gwamnati ya ɗau ragama duk abin da ya faru akan wata jiha, ba sai ya tsaya jiran gwamna ba akan shi zartar da wani aiki. Muna ganin idan an ka kyautata wannan zai yi. Sannan kuma su talakawa dole ne hukumomi su yi musu adalci. Dan yawa an ka ce shi wannan ake kashewa ran shi ba bakin kowa na ba, ba bakin komai ba ne ba, shi ne kashewa, shi ne ɗan gata. To kaga kenan har yanzu dai da sauran rina a kaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum.
Dan idan ka diba Muhammad Awal, abin ban mamaki, abin ban tsoro. Kaf ɗin Najeriya talaka ɗin a rikiɗe suke. In ka ɗauki ɓangaren Kiristanci, su ma karan kansu an rikiɗa musu ƙwaƙwalwa ta tsanan musulunci. Nan ake in ka komo na ɓangaren musulmi, su kuma har kullum abin da malamai suke kira akan talaka su kyautata zamantakewa, su kyautata zamantakewa. Kai na ana jan hankalin kyautata zamantakewa, can shi kuma abokin zaman ka ana turo shi akan shi takura maka akan kai ba na gaske kake ba gaba ne, kai ba adili ba ne ba. Kenan ya kamata wannan fanni su ma hukumomi a ga cewa su ga sun ɗauki muhimman ƙwaƙƙwaran mataki a kai. Idan ka yi laihi a yi maka. Duk wani aikata laihi a yi mai hukunci daidai gwargwado. Kaga kenan wannan shi ke sa abu ya sha baya. Allah ya ba da zaman lahiya, fatan mu dai Allah ya ba da zaman lahiya dukkanin ƙasashen mu na Afirka, Allah ya ba da zaman lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, mun gode ko. Wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ala Awal, barka da warhaka.
Yawwa.
Fatan mun yini lafiya. Dai magana ta gaskiya, shawaran da zan ba Baba Buhari guda ce. Kawai a ba kowa dama shi kare kanshi, saboda tsaron Najeriya yanzu kamar ba za su iya ba. Saboda kana cikin gidanka hankalinka bai kwanta ba, ina ga kana wajen gida. Kawai a ba kowa dama ya riƙa makami shi kare kai ne. Ni shine kawai gudunmawar da zan ba da. Mai magana Faruku Umar Gwandu, Kebbi State, Nigeria.
Haji Faruku Umar Gwandu a can Kebbi State ɗin tarayyar Najeriya, mun gode. Kai kace a ba kowa dama kawai, to ba laifi. Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gidan talabijin na Hausa Bakwai mai tara albarka, da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Muhammad Awal, sannunku da ƙoƙari.
Madalla.
To, duk da dai Mu 'yan Nijar ne ba 'yan Najeriya ba. Amma mahanga ta hankali, duk abin da ya samu maƙwabcinka ya same ka, musamman maƙwabcin da kuke da dangantaka da ta jini da ta addini da ta jinsi. Muhammadu Awal, ni gudunmawar da zan basuwa, ina ganin matsalar Najeriya duka-duka ga mutane 'yan ƙalilan na take, musamman 'yan siyasa. Wato siyasar Najeriya tana da wani sha'ani. Saboda duk wanda ya yi takara bai ci ba, shi ganin shi kai ko ta halin ƙaƙa ya ɓata ma wanda ya ci suna.
Allah sarki.
Kuma duk wanga kashe-kashe da ka sa ana yi, Muhammad Awal, wallahi a nau tunani 'yan siyasa su ne musabbabin shi. Dan ni kullum na ji labarin kidnapping cikin BBC, abin da nika tunani da shi, to wai shi bahillace da a cikin daji shina kiwo, ina ga bindiga? Sa'annan wa gwada mai gidan wane da gidan wane na cikin gari? Ni a iya tunanina 'yan siyasa su sun ka kawo wanga lamari. Wallahi in 'yan siyasar Najeriya sun ka shiryu, Najeriya za ta shiryu. Kuma sun kasa mancewa cewa in ka kunna wuta fa, gobara ta tashi ta kai mugunyar gobara ba ta barin gidanka. Ba duk taƙamarka ka kwashe ɗiyanka ka kai Turai ba, dangin uwa da na uba dai baka iya kwashe su duka ba. Kuma kai ma sai in ƙasa ta zauna lahiya na, in an koma wani zaɓe ka ci za ka jin daɗin mulki. Ta haka mu roƙonmu kullum muna roƙo ga 'yan siyasar Najeriya, dan Allah da Annabi su dibi girman Allah, su dibi makomarsu ta lahira, su gyara siyasarsu. Muna fatan Ubangiji Allah shi shirya mu, shi shirya bayanmu da musulmi gabaki ɗaya. Mai magana Muhammadu Abdul Ɗanmuma, ɗan jamhuriyar Nijar wanda ke Accra, Ghana. Allah shi ba ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya da na musulmin duniya zama lafiya.
Amin. To madalla, mun gode ko. Yanzu kuma za mu sake komawa mu yi waiwaye adon tafiya a yadda za mu sake kuma ɗaukan shi Sheikh Muhammad Nuru Khalid domin yi mana wani tsekuci akan wannan zamantakewan da ake yi a ƙasar tarayyar Najeriya da kuma yadda ake jan hankalin mutane wajen gudanar da waɗansu ayyuka na asha. Ga abin da yake faɗa a cikin wannan magana tasa ko kuma wa'azin da yake yi.
Yin komai da sunan addinin nan sai zaɓe. Ka je ka duba ka gani mana. Ka je ka duba mana. Kana tsammanin da coci aka je aka ɗebi mutane a coci ranar Lahadi, kana tsammanin da yanzu duk jaridun ƙasar nan in ka buɗe ba sai an kusan shekara kullum sai ka gani a jarida. Haka ne ko ba haka ba? An dinga magana kenan, an dinga rubutu kenan, kai duk duniya sai an yi maganan nan. CNN sai ta yi maganan nan. Shugaban Amerika wallahi sai ya yi magana ya ce ana kashe Kiristoci. Amma mu fa mun compromising ranmu, ya zama shine abin banza, abin da duk duniya ba mai wasa da shi sai mahaukaci. Ba mai wasa da ransa sai mahaukaci. Duk duniya ba za ka sami mai wasa da ransa ba sai mahaukaci. Amma mu mun mai da ranmu banza akan ƙuri'ar kujerar da ba ta da wani amfani a wajenmu. Ka gaya min me amfanin wannan kujerar a wajenmu. Gaya min abin da ta tsinana mana. Ana kashe mu kaman kiyashi, an mayar da mu bayan bayan baya a duniya. Mun koma kafin mulkin mallaka, lokacin da ake cinikin bayi, yanzu haka ake cinikin 'yan arewa. A kama ka, a bautar da kai, a ce wai an sa ma farashi sai ka biya sannan ka sami 'yanci. Mun zama bayi a ƙasanmu, kuma wai ba wanda zai yi magana. Wani wai malamin nan a Abuja yake faɗan wannan abu? To in je ƙauye? Kar in faɗa a Abuja sai in je ƙauyen faɗa. Ai maganar gaskiya guda ɗaya ce. Wallahi ni Idan za a ɗauki raina a ce wannan abin ya ƙare, raina ne farashin a daina sayar da 'yan arewa, a daina kashe 'yan arewa, wallahi na yadda a ɗauka a zauna lafiya. Abin ya mana yawa wallahi, kuma na sha faɗa, wallahi ba zan daina faɗa ba. Ba wani uzuri da za mu bayar. Duk mai ba da uzuri a cikinmu munafiki ne. Ai an yi lokacin da kuke cewa in aka ce Allah ya zaɓa mana alheri munafunci ne. To yanzu kuma menene matsayar cewa ana kashe mutanen da suka zaɓi gwamnati ba kwa yin magana? Me matsayar wannan? Shi kuma menene? Kun kasa wakiltan Allah, ku ce Allah baya son zubar da jini. Kun kasa wakiltan constitution ɗin Najeriya, ku ce constitution ɗin Najeriya ya ce aikin gwamnati tsare ran bayin Allah. Kun kasa wakiltan talakawan da suka zaɓe ku, ku ce a daina kashe su, a daina muta. To wa kuke wakilta ne wai?
Yanzu za mu je mu saurari takaitaccen tarihin wannan malami wanda ya yi mana, wanda muka ɗauke shi a duk wannan shiri, Sheikh Muhammad Nuru Khalid. Insha Allah muka dawo sai kuma mu sake ɗaukan masu kallon sauran mu. Bismillah.
Gaskiya ba na tsoron kar a kama ni, saboda na san cewa abin da nake yi gaskiya ce. Ba wani nake zagi ba, ba wani nake cin mutunci ba, ba wani nake neman fitina da shi ba. Ina yin zafi ne akan cewa dan me za a zubar da ran ɗan adam. Kuma a tsarin mulki irin na demokradiyya, duk ɗan ƙasa yana da dama ya ce shi baya goyon bayan zubar da jini. To ni sunana Muhammad Nuru Khalid, limamin Apo Legislative Quarters Juma'at Mosque da ke nan babban birnin tarayyar Abuja. To, ni dai an haife ni a ranar 1 ga watan 10, watan Oktoba, wato watan shekara ta 1960. Daidai lokacin ana bikin samun 'yancin kan Najeriya. A daidai wannan lokaci aka haife ni, kuma an haife ni a cikin garin Jos, jihar Plateau. Nan na tashi, nan na yi rayuwata. Yana da wuya in iyakance lokacin da na fara karatu, saboda babana malami ne, don haka ya karantar da ni tun ina ƙanƙani. A gaskiya ban san lokacin da na haddace baƙaƙen Larabci har na fara magana da Larabci ba. Kawai na tashi na ganni ina iya karatu, ina iya rubutu, don kusan na haddace Alƙur'ani tun ina ɗan ƙarami a gaban mahaifina. Sannan kuma aka ɗauke ni aka kai ni wajen wani malami da ake kiran shi Malam na Rogo a nan layin Audu Kyankyan. Na yi karatu a gaban shi. Sannan aka kai ni wajen Malam Baban Makaranta, na yi karatu a gaban shi. Sannan aka sanya ni a makarantar dare, muna ɗaukan karatu, muna karatu irin na littattafai da ƙasidodi irin na maulidi da sauransu a wajen wani malami da ake kiran shi Malam Kawu. To bayan nan kuma na yi karatun zamani. Karatun zamani na fara da makarantar primary kamar kowane yaro. Amma kafin a kai ni makarantar primary, domin a min tarbiya irin ta ɗaukan wahalhalun karatu, sai da aka ɗauke ni aka kai ni makarantar allo a gidan Malam Tijjani. Na yi bara, na zauna a gidan kaman yadda kowane almajiri yake zama yake bara ya ci abinci.
Na tsawon shekara guda, sannan tukun aka ɗauke ni daga nan aka sanya ni a makarantar primary, a makarantar da ake kiranta NA Primary School. Allah bai kaddara na samu zuwa makarantar secondary ba saboda mahaifina ya rasu a lokacin, kuma ba mu da ƙarfi. To babata dai ta yi ta ƙoƙarinta. Daga baya na ɗan yi 'yan bige-bige na na rayuwa, sai kuma aka samu wani yunkuri da ƙungiyar Izala ta yi na buɗe makarantu, sai aka buɗe makarantar Haya Islamic a layin Sarkin Mangu. To lokacin muna kusa da wajen, da aka sai na yi ƙoƙari da tallafin babata, Allah ya jikanta, da shawarwarinta, sai na shiga makarantar School for Higher Islamic Studies na Sarkin Mangu, na yi karatu. To a wannan lokaci sai na gane cewa zan iya ma yin ƙoƙari da kaina in yi karatun boko a gida. To sai na yi GCE da kaina, sannan kuma na yi JAMB, sai na samu karɓa, wato admission a University of Jos, Jami'ar Jos. Na shiga Jami'ar Jos, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa na yi shekara 4 na yi karatun digiri. To wannan shine a Islamic Studies. To kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa aka zo neman malami daga nan Abuja, aka tafi Jos wajen Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa. A mutanen Nyanya, mutanensa ne, sai suka je suna neman ya ba su malami da zai zo ya karantar da su. To sai ya ce in zan yadda in zo in gansu, in na ga zaman zai yiwu, shikenan. To da haka Allah ya kawo ni Abuja, kuma na zama ina karantar da mutanen Nyanya. Har daga baya kuma sai aka buɗe wani masallacin Juma'a a Karu. Da aka buɗe wannan masallacin Juma'a, sai Allah ya kaddara aka ɗauke ni limami. Na yi wata 9 a wajen ina limanci, sai kuma aka nemi in dawo nan Apo in zo in riƙe wannan masallaci na unguwar 'yan majalisu. To zuwa na masallacin, da yake tun ina Nyanya na ɗan fara yin amfani da kwamfuta, ina yin abubuwa a ciki. To sai da na zo nan masallacin na ga da akwai 'yan boko, 'yan siyasa da yawa, sai na juya akalar karatuna ina haɗawa da Turanci, kuma na ƙarfafa yin amfani da intanet da kwamfuta. To sai yara, musamman 'ya'yana, suna cewa baba fa digital ne. To shikenan sai aka fara ce min Digital Imam. Wannan shine dalilin da yasa ake ce min digital. Ai malaman da na faɗa kaɗan na faɗa a ciki, saboda akwai malamai da dama da muka yi, na yi karatu a gabansu, wasu na zaure kamar su Malam Muhammadu Rano, wanda kuturu ne ma, amma a gaban shi na karanta Muktasar. Akwai malamai irin su Sheikh Ismaila Idris, irin su Sheikh Alhassan Sa'id, irin su Sheikh Sa'idu Hassan Jirgin. Kasan ai dogo kamata ya zama defender ne shi. Wato na lura cewa ana so a kunna wutar ƙiyayya da gaba tsakanin Musulmi da Kiristoci a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. To sai na ga cewa Manzo Allah sallallahu alaihi sallama a masallacinsa Kiristoci da Nasara sukan zo, ya zama shine a tsakiya yana musu bayani, suna ma tsokanan juna. Yahudawa su ce laisatin Nasara ala shay'in, Nasara su ce laisatil Yahudu ala shay. Idan Manzon Allah Kiristoci za su shiga masallacin shi, me yasa ni ba za su shiga nawa ba? Mata na huɗu ne kawai, alhamdulillahi, sai dai ba a bani daman in wuce nan ba. Ina da 'ya'ya 28 da jikoki 10. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kuma da yawa daga cikinsu sun yi digiri, wasu kuma yanzu suna ƙoƙarin yin digiri, wasu mahaddata ne, wasu ma'aikatan gwamnati ne.
Kenan daga cikin tarihin Sheikh Muhammad Nuru Khalid, wanda muka ɗauke shi a wannan shiri kuma yi ƙoƙari na ganin cewar gaskiya ya faɗi gaskiyan irin al'amuran da ya kamata a ce an dawo da doka da oda a ƙasar Najeriya, kuma ya kasance an shirya tsakanin Musulmai da Kiristoci a Najeriya, tsakanin wannan kabila da wancan kabila. Bai kamata a ce ana zaman doya da manja ba, bai kamata a ce ana zaman wanda suke ba sa ga maciji da junansu ba a wannan ɓangare na arewacin ƙasar Najeriya. Kuma ya kamata a ce an kawo doka a ƙasar wadda za a yi ƙoƙari a tsare wato 'yan ta'adda wanda suke ɗaukan kuɗin fansa a hannun al'umma, a gama da maharan Boko Haram. Gashi shugaba Muhammadu Buhari ya kusan gama tenuwarsa guda biyu, wanda ya yi alkawarin cewa kuma zai ƙoƙari ya yi hakan. An ci riba da ta wasu waje, amma 'yan arewa fa suna cikin guba, suna cikin wani hali. Ya kamata a duba wannan al'amarin shugabannin ƙasar tarayyar Najeriya. Za mu ɗauki muryoyi kaɗan, in yau sai mu dawo kuma mu rufe wannan shiri mai albarka. Wace kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ranka daɗe, an yi lafiya. Sunana Abubakar daga Adamawa State. Abubuwan da yake faruwa nan duk 'yan siyasa ne ya jawo mana abun nan matsalan gaba ɗaya. Allah dai ya kawo mana sauƙi.
Madalla Malam Abubakar ko, Allah ya kawo sauƙi. Na gaba. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, tashar Hausa Bakwai mai tarin albarka. Muna roƙon Allah ya kawo ma ƙasarmu Najeriya kwanciyar hankali. Ubangiji Allah, muna roƙonka waɗannan mutane da ke kawo tashin hankali a ƙasarmu, Allah ka mana maganinsu. Kannan muna ba da shawara ga malamai su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, sakamakon haƙƙoƙan jama'a suna wuyansu. Su ne za su faɗi gaskiya, kan nan bayan Allah su bi, kan nan al'umma na neman mafita ta hanyar Allah da annabinsa. Kan nan kuma wa'annan mutane malamai kenan, wa'anda su ne za su ɗora mutane akan hanyar kirki, su ne za su ɗora mutane akan hanyar banza. Muna roƙon Allah ya sa tsoro, ya ba su ikon jin tsoron shi. Sun karanta sun gani, babu wani addini wanda ya yarda a je a kashe wani haka nan zulman. Mu yanzu nan ga mu nan Zamfara State muna cikin tashin hankali, 'yan gudun hijira Tsafe Local Government sun cika gari, kuma muna roƙon Allah shi yaye mana wanga bala'i. Ba mu san mahita ba, sai dai mu koma ma Allah. In muka koma ma Allah, Allah zai gyara mana. Mu ji tsoron Allah ga baki ɗayan mu. Wassalam, ku huta lahiya.
Mu ɗauki guda biyu ko sai mu da mu rufe shirin. Na gaba. Allah ya kiyaye. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, ina ganin Malam Shaban kaman ka fara gajiya ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bismillah, ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad Awal mai magana Alhaji Hassan mai dankali gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi.
Madalla da
Kan wannan shirye-shiryen da aka kawo batun ƙasar mu ta Najeriya, to abin da za mu faɗa, muna roƙon Allah, Allah ya kawo ƙarshen wannan fitinu da masifu da abin da yake faruwa a Najeriya. Don wato wallahi ba ma jin daɗi, ba ma jin daɗi. Watannin da ya wuce nan wato mu ma wallahi akwai ɗan manyan da aka ɗauke a jihar Taraba nan, aka ɗauke shi, aka je aka kashe shi. Ba mu ga gawan shi ba, ba mu ga har yau shiru. To duk wallahi abin da ya shafi Najeriya, ya shafe mu, ya shafi ƙasashen Afirka, ya shafi ƙasashen duniya duka. To abin da muke fata kam, muna fata musu alkhairi. Allah ya dawo da zaman lafiya a ƙasar Najeriya. Allah ya ba shugabanni kuma daman da za su kawo ƙarshen fitinu a ƙasansu ne, duk a ƙasar Najeriya ne. Kuma muna roƙon 'yan Najeriya daga manya Musulmai har da Kiristoci, a sa dai ana son zaman lafiya, a saka zaman lafiya cikin zuciyarsu, kuma a nuna, a bayyana. Waɗanda 'yan siyasa, manyan 'yan siyasa da suka faɗi zaɓe, su ma su kawo nasu gudunmawarsu, a kaɗa kawuna, a koma ga Allah. A koma ga Allah. A koma ga Allah. A koma ga Allah, ko wataƙila Allah zai yaye mana. In ba a koma ga Allah kuma ga gashi nan muna gani koyaushe ina gaba-gaba ne. To Allah ya kawo ƙarshen abin ne. Allah ya ba shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Allah ya ba shi daman dawo da zaman lafiya a Najeriya da dukkan mutanen Najeriya, daga sojoji har 'yan siyasa manya-manyan su duka da 'yan Najeriya ɗin, a so zaman lafiya, a saka son zaman lafiya. Akwai waɗansu suna so su ɓalle.
To Alhaji Hassan ya tafi ko? Godiya muke Alhaji Hassan daga can Banyon ƙasar Jamhuriyar Kamaru ko? Kuma wanda aka ɗauka daga wannan, daga wato ɗan Banyon wanda ya je can Taraba.
Salamu alaikum, ba ma ɗaukan.
Sai ka bashi yayi ba, in ya so daga baya ma rufe. Muna fata Allah ji kansa ko Allah kuma ya sa a gano shi. Da wannan ne za mu dakata da ɗaukan muryoyinku da kuma ma ɗiga aya a wannan shiri mai albarka na matsalolin da Najeriya ke ciki, laifin wane ne? Ko wa ke da laifi? Mun ji irin koke-kokenku da fatan zai je kunnen waɗanda suke jan ragamar mulki a ƙasar Najeriya domin a samu maslaha, musamman maganan wannan shehin malami da ya yi, wadda ya burkuɗo duk waɗansu matsaloli da suke damun Najeriya, kuma in dai aka bi irin shawarwarinsu kuma a matso su a dinga ɗaukar shawarar nasu, domin kar a ce waɗansu za a ɗauki shawari ba za a ɗauki na waɗansu waɗansu suna zafi. A'a, kowa da irin baiwar da Allah ya masa. Muna fata gwamnatin Najeriya za ta yi ƙoƙari na ganin kawo maslaha a wannan ƙasa ta Najeriya, kuma ya kamata a ce talakawa sun koma nomansu da kiwonsu, kuma sun koma kasuwancinsu, domin yanzu haka ana cikin matsaloli. Muna fata kuma Allah ya ji kan waɗanda suka mutu ko Allah kuma ya gafarta musu. Waɗanda kuma suka rasa dukiyoyinsu, Allah Ubangiji ya maida musu da mafi alkhairi. Da wannan ne ni Muhammad Awal Garba da ya jagoranci shirin nake ce da kuma zaman lafiya, kuma wannan mai godiya ta musamman ga shi injiniya wannan shiri Shama Amayokan, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa na tafiyar da aiki a wannan talabijin mai albarka Hausa Bakwai Tauraron Al'umma. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.